Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umman musulmi na duniya baki ɗaya da ma sauran ahlul kitab, ina gaishe da kowa da kowa da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah Ubangiji ya sa haka, amin ya hayyu ya qayyum. To ina gaishe ku kuma insha Allahu bayanin da na fara ga na biyunsa da izinin Allah. Za mu ɗora inda muka tsaya wancan bayani da aka yi a kan magana da ta shafi rauhanai da ruhohi da ma yadda ake ta'ammali da aiki, domin wasu sai su yi ta yin aiki ka ga aiki shiru. Duk abin da aka ce su yi na kiyaye aiki suna yi, amma sai ka ga aikin dai ya ƙi motsi. To da yardar Allah da amincewarshi, yadda muka fara bayani ta yadda mutum zai fahimta, to za mu ci gaba kamar yadda kuka sani. A baya na yi magana a kan cewa akwai ababe da ake yi ko ake kiyayewa ko ake so a maida hankali, sannan kuma akwai ruhohin da babu ruwansu da ya kake ko daga ina kake ko ɗan wane ƙabila ne, su dai ka san su ɗin waye. To insha Allahu rabbi za mu ɗora. Ƙarin bayani kawai, mu sani cewa su ruhohi na rauhanai ko aljanu, ku yi misali da kanmu bil'adama. Muna da yarurruka kala daban-daban, al'adu kala daban-daban, abinci ma kala daban-daban. Akwai za ka ga wasu duka yare kala ɗaya ne, amma wannan gidan sun fi son kaza da safe, wannan sun fi son kaza da safe. Kamar misali a ce wannan sun fi son shayi da safe, waɗannan a'a sun fi son kunu da safe, waɗannan a'a koko suka fi so da safe, wasu ma madara suka fi so da safe. Kowa da yanayin ɗabi'arsa da kuma yanayin al'adarshi. To haka su ma ruhohi na rauhanai da aljanu da sauran ruhohi suke. Amma insha Allahu idan aka yi haƙuri sannu a hankali dai za a ci gaba da warwarewa ta yadda za mu fahimta yadda akan iya tafiya ko neman shiga duniyar ɓoye tare da ruhohin rauhanai da aljanu insha Allah. Ana magana ne akan abin da ya shafi ruhohi, rauhanai da sirri. Kuma ana amfani da waɗannan sirri na kiran waɗannan, ko in ce saduwa da waɗannan ruhohin a gurare daban-daban na duniya. Yanzu duniyar nan tamu ta zama abin da ta zama, kuma muna ganin yanayin rayuwa yadda take ta ƙara tsananta. To wani a rayuwarshi ma bai san ya zai yi, wani ma kawai a labaran mutan farko yake jin cewa eh ana iya sarrafa ruhi, ana iya ruhi ya taimaka wa mutum. Wani a labarai ma yake ji, amma yanzu rana tsaka ya tsinci kanshi ma ya shiga ciki ko yana nema domin yadda rayuwa ta zama. Har wani ma yakan iya zuwa ya je ya jefa kanshi cikin inda bai kamata ba. To Allah ka tsare mu ka kare mu dukkan sharrin komai da kowa. Allah ya ba mu sa'a da nasara. To insha Allah in ta kama mutum zai yi amfani da ruhi na rauhanai ko na aljanu, akwai hanyoyi da ƙa'idodi kamar yadda na faɗa da zai iya ya bi cikin sauƙi kuma da yardar Allah da amincewarsa ya samu. Kawai dai ya yi haƙuri, mutum idan zai yi harka da ruhohi ya yi haƙuri, kuma ya kasance mai biyayya ko mai sauƙin kai gurin bin masu sirrin da kuma samun damar magana da ruhohin. Idan mutum ya samu dama, ya samu cikakken sirri, zai iya samu ya shiga cikin duniyar ɓoye, ma'ana zai iya shiga duniyar rauhanai da aljanu, sannan har mutum ya haɗu da su da sauƙi, kuma za su iya yi mai aiki kala daban-daban. Mu dai Allah ya taimaka a cikin littattafai da manyan malamai suka fitar da kuma Bi da biyayya ga malamai, mun samu sirrika da iyayenmu duka Allah ya sa mun mallaki ko mun gaji sirrika masu kyau daga gurin iyayenmu da malamanmu, sirrika na aljanu waɗanda sahihin sirri ne da aka fitar da su. Akwai aljanu waɗanda aka fitar da su hadimai ne na gari wanda za su iya su yi aiki su guda 77. Sannan akwai maza guda 75. Sai kuma jinsi biyu, ma'ana wanda suke su ba mata ba ne su ba maza ba ne, kamar rauhanai kenan za a ce. To su akwai sahihi wanda ake ta yi ake ta yi har yau da nake maganan nan da Allah ya ara min numfashi, guda 88. Kuma kowanne daga cikinsu idan mutum ya samu guda ɗaya ya yi mu'amala da shi, to za a iya cimma abubuwa da yawa na rayuwa. Sannan har za a iya sabawa da su, kuma har a saba da wasu ruhohin ma. Idan an iya motsa jiki, musamman a ce mutum ya iya motsa jiki da rai, ma'ana ta hanyar buɗe ƙofofi na chakra. Kuma za su amsa wa mutum su aiwatar wa da mutum abu cikin sauƙi daidai da sha'awarsa. Galibin rauhanan da suke amsa wa mutane buƙatunsu a yanzu da ma baya, manyan malamai da waliyyai da suka yi amfani da su, to akwai manya-manyan hadimai na rauhanai da na aljanu da ake amfani da su kuma su zo su yi wa mutum abu cikin sauƙi. Sun yi suna, wasu daga cikinsu sun yi suna da wahala ka ga malami ko almajiri bai san sunansu ba. Wasu kuma suna cikin manyan kunnashi, ma'ana ɓoyayyun littattafai na manyan malamai da suka ware sirrikansu a ciki. A nan kawai ake iya samun su, kuma su ɗin gawurtattu ne waɗanda idan ka yi nufin kiransu ko da ba ka faɗi sunansu daidai ba, in dai ka cika ƙa'idoji da sharuɗɗa za su zo maka. Kuma alhamdulillah su waɗannan ba idan dai ka cika sharuɗɗa tun daga gun malamin da ka karɓa, ya haɗa ma duk abin da ya dace ya ɗora ka a kai, to da yardar Allah ba ka buƙatar ka je kana wata sadaka dole sai kai sadakar kaza ko sai ka yi kaza ko sai ka bar kaza. Duk wannan shafin shi zai sahale shi an wuce abin da ka sani kawai ka yi aikinka. To akwai hanyoyi da malamai suke bi insha Allah wanda duk ake sauƙaƙa wa mutane, domin waɗannan hanyoyi duk hanya ce ta sauƙaƙa wa mutane wurin ta'ammali da ruhi cikin sauƙi. Sannan waɗannan da aka ware su, su fa ba ruwansu da tsarkinka ko rashin tsarkinka ko addininka ko nahiyarka ko yarenka ko daga ina ka fito, ba ruwansu da wannan. Sannan waɗannan rauhanai da aljanu za su iya taimaka maka sosai domin kawo canji a duniyarka, ma'ana a rayuwarka. Za su haɓaka kasuwancinka ko mulkin da kake kai ko izzarka ko ma'aikatarka ko kiwonka in kai mai kiwo ne, ko gonarka in kai manomi ne, ko siyasarka in kai ɗan siyasa ne. Sannan waɗannan hadimai za su iya gawurta kasuwancinka kuma za su iya ƙara ma lafiya ta samun waraka ko kana cikin wani ciwo. Za su iya taimakawa karatunka, za su iya taimakawa fasaharka da dai sauransu abubuwa da yawa suna yi ba tare da wani an ji jiki ba. Sannan suna ƙara haɗa soyayya da ƙauna da samun jituwa. Sannan kuma suna ƙara samun ƙarfi, suna ba wa mutum ya ƙara samun ƙarfi sosai a kan maƙiyansa. Sannan yana karya tasirin waɗanda suke so ya sha wahala, kuma yana karya tasirin abubuwa da yawa na ciwuwuka daban-daban.
mutum sukan zama mai wani kamar bodyguard ko security masu tsaron shi da tsaron lafiyan shi domin fita daga cikin haɗarurruka na masu jifa da mugun abu da sharrin mutum da aljan wanda Allah ya ba su iko suka gani kuma suke da daman karewa, to za su iya karewa. Kamar yadda muka sani, addu'a tana canja ƙaddara. To haka ne idan Allah ya taimake ka ka mallaki ɗaya daga cikinsu ma, to sukan iya ma hidindimun da ba komai ba ne za a iya faɗa don za su iya zuwan ma da salon taimakawa daban, kamar ɗaliban da suke gurin malami ne. Wannan ya iya biyayya, a'a wannan ya iya magana lafazi, wannan ya iya karatu, wannan ya iya hadda, wannan ya iya nishaɗantarwa, daidai da abin da kake kai daidai da abin da za su ma. Malami zai iya ma wani abu ba tare da ya san ma zai ma shi a lokacin ba saboda ka daɗaɗa mai, to su ma haka ne. Daidai da yadda ka ɗauke su daidai da abin da za su iya yi ma. Sannan suna bayar da magungunan da ko kuma suna shafar mutum da waraka akan wani ciwo da ya dame shi ko ya gallabe shi a kansa ko a kan zuri'arsa. Suna sa mutum ya samu sauƙi a cikin zuciyarsa domin fita daga cikin damuwa ko ƙunci ko cutar da take hana mutum bacci. Mutum zai iya samun bacci mai kyau. Sannan kuma za su iya sa wa mutum ƙarin kaifin ƙwaƙwalwa domin iya karatu, haddar karatu da tunani ma mai kyau domin yin abin da ya dace da zai ci riba a rayuwarshi har ya amfanar da wani. To duka Allah ya ba su dama sukan yin wannan abun da iya kuma mutum ya iya ƙirƙiro da sababbin abubuwa a tafiyarsa da rayuwarsa. To insha Allahu Rabbi dai kar in cika ku da magana, insha Allahu yau ma afuwan a nan zan dakata. Allah Ubangiji ya datar da mu, Allah ya shige mana gaba, Allah ya ɗora mu a daidai, Allah ya kare mana dukkan sharrin komai da kowa. Ma'assalam. Kar a manta masoya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a yi mana liking da sharing wa ‘'yan uwa da abokan arziki. Ma'assalam.